Tattun labarai na MGR Broadcast tare da ni Fatima Adam Aliyu Kawo. Gwamnatin jihar Kano ta ƙaddamar da rabon gidan sauro mai magani domin yaƙi da zazzaɓin cizon sauro. Da yake jawabi a yayin taron rabon gidan sauron, wanda ya gudana a garin Burji da ke ƙaramar hukumar Madobi, mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, ya yaba da ƙoƙarin ma'aikatar lafiya ta jihar Kano bisa jagorancin kwamishinan lafiya Dr. Abubakar Labaran Yusuf. Wakilin MGR Broadcast a hukumar lafiya ta jihar, Gaddafi Isiyaku Muhammad, ya halarci taron, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Kin gwamnan ya yaba wa gudunmawar da ƙungiyoyi da hukumomin lafiya ke bayarwa a faɗin jihar Kano. Ya yi kira na musamman ga masu riƙe da masarautun gargajiya da su kasance masu wayar da kan mutane game da tsaftar muhalli a yankunansu. Da yake jawabi, kwamishinan lafiya na jihar Kano, Dr. Abubakar Labaran Yusuf, ya yaba wa gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, bisa ƙoƙarin da yake na bunƙasa harkokin lafiya tare da gyaran cibiyoyin kula da lafiya a matakin farko. Taron ya samu halartar shugabannin hukumomin UNICEF, inshorar lafiya da daraktocin kula da lafiya a matakin farko na ƙananan hukumomi guda huɗu da dai sauran ƙungiyoyi na duniya da suke ba da gudunmawa a fannin lafiya. Gaddafi Siyaku Muhammad, MGR Broadcast.
A nan kuma fitaccen attajiri kuma shugaban kamfanin Dangote Group, Alhaji Aliko Dangote, ya yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya ƙara haramta shigo da man fetur da sauran man da aka sarrafa daga ƙasashen waje a ƙarƙashin tsarin Nigeria First na gwamnatin tarayya. Dangote ya bayyana hakan ne yayin taron West Africa Refined Fuel Market Conference da Hukumar Kula da Harkokin Tashoshin Mai da Rarraba Mai ta Ƙasa (NMDPRA) ta shirya tare da haɗin gwiwar S&P Global Insight, inda ya ce lokaci ya yi da Najeriya za ta ɗauki cikakken mataki don kare masana'antunta daga fatara da raunin da ke shigowa daga kayayyakin da ake shigo da su daga waje. Daga ƙetare kuwa, babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya, Antonio Guterres, ya ce yunwa ba za ta taɓa zama makamin da za a yi amfani da shi wajen yaƙi a duniya ba. Guterres ya faɗi hakan ne yayin taron tattaunawa kan matsalolin da suka shafi ayyukan samar da abinci a Afirka, inda mutane miliyan 280 ke fuskantar matsananciyar yunwa. Labaran kenan a madadin wanda ya tattara labaran, Gaddafi Isiyaku Muhammad, ni da na karanta, Fatima Adam Aliyu Kawo, nake cewa ku ci gaba da bibiyar MGR Broadcast a duk shafukan sada zumunta da kuke da su. Na barku lafiya.